Da ya fito daga bakinka gaskiya ne, wallahi ƙarya kake yi. Ƙarya ne, Idris, wallahi tallahi ƙarya kake. Duk wanda ya goya ma baya akan wannan aƙidar, wallahi tallahi zai iya kafirta. Shirme da hauka kawai.
A cikin maganganu na, kun san dai ban faɗa ba ma, a cikin maganganu akwai wanda yake nuna cewa ni annabi ne, ko ni masumi ne, ko ba na kuskure?
Ka ne musu shirme, wai suna kabbara, wai dakta ikon Allah. To waye ba ikon Allah ba? Shedan ma ikon Allah ne. Ni na taɓa ganin ikon Allah ma irin wannan na Dr. Idris ɗin?
Amma duk tsallaka sun ce wai ni masumi ne, ni kuma bana faɗan magana in dawo. Kun taɓa ganin irin wannan? A'a, maganan da ba za ka ji ta na faɗe ta na dawo ba shine ba wanda yi magana a kansa ko ne masa sharri ko in buƙaci sai na dawo. Ban taɓa ka tun da fara dawo, kuma ba zan yi ba.
Yanzu ka ɗauko rigima, yanzu za a yi faɗa a bawa hammata iska akan wannan matsalar cewa wai duk abin da ka faɗa gaskiya ne ko kuma za ka iya yin kuskure.
Wanda suka yi wa Malam Jafar suka ce shine dan Boko Haram, suka yi Albani. Ba ku gan shi ba, wani dan dalika ya fito yana ce ya janye magana.
Ni ɗin nan zan iya kafirta, zan iya zama mushriki, zan iya yin ƙarya, zan iya yin duk wani saɓo, ba ma'asumi ba ne ni.
Wani mai hankali ne tunaninsa zai kawo cewa nan ina mai da kaina annabi ko ina kai kaina ma'asumi ko bana kuskure? Don Allah, wani mai sauraro da tunanin.
Yana alfahari kuma da followers, yana cewa yana da followers, ana sauraron sa ba a Najeriya ba, ba arewacin Najeriya ba, ba Afirka ba, ya ce a duniya. Yace ba da'awar da ta kai tasa wacce ake sauraro. To muna maka roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara maka followers. Allah ya ƙara ma followers, Dr. Idris. Amma dan girman Allah ka janye wannan kuskure.
Billahi allazi la ilaha, kaga waɗannan abu da suka faɗa cewa na mai da kaina annabi ko masu mai ko bana kuskure, in tunani na ma ya zo akan haka lokacin da nake wannan magana, da ni da su Allah ya tsine mu mai ƙarya. Duk abin da yake nema duniya da lahira kar Allah ya bashi. In tunani na ma ya zo kan wannan, balle in kulla shi.
Karɓar gaskiya girma ne, karɓar gaskiya ci gaba ne. Idan ka karɓi gaskiya, ɗaukaka ce.
Su suka kirkira suka faɗa. A batuna babu wannan, a tunanina babu wannan. Irin wannan ne ba suke cewa Malam Idris bai karɓan gyara.
Amma me zai hana in kai kuskure aka nuna ma kuskuren, me zai hana ba za ka karɓa ba? Ko maƙiyinka ne ya faɗi wannan maganar, me zai hana ba za ka karɓa ba ka gyara?
Na faɗi magana ka karkatar da ita, ka kai da ita son zuciyanka, kuma kana son wai wannan kuskuren da ka faɗa wai in yadda haka nake, kuma han karɓi gyaran ka. Kai ba ka kirkira.
Gyaran a nan, Dr. Idris, sai ka ce wallahi ko za mu yi magana duniya tana sauraron mu, to a auna abin da muka faɗa da Ƙur'ani da hadisi. In ya dace da Ƙur'ani da hadisi, to a karɓa. Idan aka ga mun faɗi wata magana wacce ta dace da wacce ta saba wa Ƙur'ani da hadisi, to ayar mana da abar mu, shikenan.
Ba ni na kirkira ba, ni ga abin da nake nufi daban, kai ka kirkira ka faɗa, kuma in bar ni abin da nake nufi in koma kai naka da ka kirkira har in karɓi ciwon kamun gyara. Da Allah kamun adalci, kai kanka adalci.
Duk wanda ka ga karɓar kuskurensa yana masa wahala, zai tsaya a yi ta musu, a yi ta kokawa, ga magana ƙarara, ga magana a fili, kana cewa wai duk abin da ka faɗa gaskiya ne. An ce kawai ka gyara.
A shari'a, idan ka faɗi magana take da harce biyu, za ta iya zama haƙiƙa, za ta zama menene? Majas, wato haƙiƙa ko gairar haƙiƙa.
Dr. Idris, wai sai ka tsaya an yi rigima an tada ƙura akan wannan? Wai dole sai an tada ƙura? Ka ce wai kai ma haka kake yanda manzon Allah yake, kawai ka ce na janye, a'a, ni ba yanda manzon Allah yake nake ba.
Duk duniyan nan, ban yi istisna'i ba, ba wanda ya sai maka hukunci sai an tambaye ka kai me kake nufi. Duk duniya, domin wani abun a duk duniya ba wanda ya sani daga Allah sai kai.
A ce duk yanda aka yi aka gaya ma gaskiya, sai ka san yanda za a yi ka buɗe. Duk yanda gaskiya za ta fito ƙarara, gashi nan ƙarara ba kwana, ka yi kuskure, amma sai ka yi, sai an tada ƙura, sai an yi rigima.
Allah ya san abin da ke zuciyanka, ya san tunaninka, ya san ka faɗa ko baka faɗa ba. Amma ba sai kai da ka faɗa ka san ka faɗa, ka san me kake nufi. Amma duk duniya ba wanda sai zo ya ce ga abin da kake nufi kuma a yarda. A shari'a babu. Har na baku misali, kamar matarka ce, ka ce je ki gidanku.
Ranar tashin alkiyama ma su biyo ka suna ma kabbara. In an yi magana ce wannan followers ɗin Idris ne, ko a farfajiyar kiyama, Allah ya ƙara ma followers. Wani irin hauka ne wannan da shirme? Ana ce ma gashi kayi kuskure, kana barin topic ka tafi kana wata magana ta shirme ta hauka, wai followers.
To kuna ji yanzu ni zan yadda zan zo faɗa in yi wa Allah ƙarya, in yi wa annabi ƙarya? Wannan abu ba kususiya bane. Kai ku dukkan ku wajibin ka ne duk abin da aka faɗa ka yadda gaskiya ne. In an samu kuskure wani, Allah zai gafarta maka.
Ba na son in ma hawan ƙawara, Dr. Idris, amma ka san in nace zan taka ka, takuwa za ka yi, wallahi tallahi. In nace zan taka ka, takuwa za ka yi. Kai ka san ina da takalmin da zan taka ka ɗin. Shi karɓar gyara yana wa jahilai nauyi, amma khafifun ladal ulama, abu ne mai sauƙi a wajen malamai.
Oh, dan Idrisu ne ya ce duk abin da ya fito a bakinsa gaskiya, sai ya zanto shikenan ya faɗi magana ba zai janye ba. Ko kun gane abin da tamsan ke musu su ba da amsa.
Shi fa jahili fa gani yake ka gama rusa shi gaba ɗaya. Idan ya fito ya amsa wani kuskure da ya yi, ya ce na yi kuskure a wuri kaza, na janye, shi jahili gani yake shi kenan ya rushe, shi kenan ya shiga uku, ya lalace. Gaskiya ni ma dai ban taɓa ganin ikon Allah dai a Najeriya da ya kai Idrisu ba. Ban taɓa ganin mutum mai girman kai da taurin kai da ƙin Allah da ƙin gaskiya irin wannan mutumin ba. Ina ji maka tsoron abin da ya faru ga Abdallal Qasimi, idan ka san waye Abdallal Qasimi.
Yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen biɗa, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, wa yayi shahada.